Voice of Sadi.
Sadi ce labarin wani attajiri da ya mutuwar ƙarya. A cikin birnin Kano mai yawan jama'a, akwai wani attajiri mai suna Alhaji Suleiman. Ya kasance ɗaya daga cikin 'yan kasuwa mafi samun abin alkhairi a rayuwa, inda ya mallaki kadarori masu yawan gaske, kamfanoni, motoci na alfarma da tarin gidaje. Alhaji Suleiman ya gina arzikinsa tun daga tushe, bai fara da komai ba face jajircewa da kuma yin aiki tuƙuru. Riƙe gaskiya da kuma amana su ne suka kai shi matakin da yake a yanzu. A yanzu kuwa yana zaune a wani katafaren gida wanda ya gina a sabuwar unguwa tare da matarsa Hajiya Zainab da 'ya'yansu guda huɗu, Khalid, Sadiya, Ibrahim da kuma Amina. Daga waje rayuwarsa tana yi masa matuƙar daɗi, amma a cikin gida sai yake jin duk babu daɗi. Amma duk da tarin arzikinsa, wannan abu yana matuƙar bashi mamaki da kuma sa shi rashin jin daɗi. Duk da kuɗin da ya tara da kuma rayuwar da yake da iyalansa, ya fahimci cewa a yanzu 'ya'yansa da matarsa ba su damu da shi ba, kuma ba sa ba shi kulawar da ta dace a matsayinsu na 'ya'yansa. Shi mutum ne mai son kasancewa da 'ya'yansa da kuma matarsa, suna zaune suna nishaɗi da hirarrakinsu na yau da kullum. Amma a yanzu ya fuskanci sauyi daga gare su, inda ya fahimci matar shi ta fi mai da hankali a wajen tafiye-tafiyenta na siyayya ƙasashen waje da kuma harkokinta na fice-fice duk wani waje da za ta je ta shaƙata, inda 'ya'yansa kowa ya mai da hankali akan neman duniya. Wannan abu ya matuƙar ɗaga mai hankali, inda ya fara ganin cewa dukkaninsu ba su da lokacin shi. To yanzu meye abin da zai same shi a gaba? Lallai idan har da gaske 'ya'yansa sun fi son dukiyarsa a kansa, to kuwa akwai matsala, dukiyar bata amfane shi da komai ba. Wata rana da daddare, Alhaji Suleiman na zaune cikin karatunsa na jarida, yana yi yana farin ciki kamar yadda ya saba a duk lokacin da yake karatu. Sai wani tunani ya faɗo mai ƙwaƙwalwarsa, inda ya yi tunanin cewa ina ma ya mutuwar ƙarya ya ga yadda iyalansa za su yi, shin za su nuna damuwarsu akan mutuwarsa ko kuwa za su nuna jin daɗinsu game da haka. Da wannan tunani ya zo mai, sai ya fara kaiwa da kawowa, shin ya yi hakan ko kuwa kar ya hakan? Meye mafita a cikin wannan al'amari? Zuciyarsa ta fi raya mai lallai ya aikata wannan abu da ya niyya. Washegari ya kira abokinsa kuma amintaccen lauyansa Alhaji Usman. Ina so in yi wata jarabawa, in ji Alhaji Suleiman. Ya faɗa muryarsa da kaushi, ina so in yi mutuwar ƙarya domin in fahimci iyalaina ina suka sa gaba game da rayuwarmu. Shin sun damu da ni ko ko dukiyata ita ce abar son su? Alhaji Usman ya zaro ido ya kalle shi a gigice. Me yasa mutane kuke son aikata irin haka idan kuna da dukiya? Ina buƙatar na san yadda iyalaina suke rayuwa da ni, don haka wannan kaɗai ita ce mafita wadda zan samu biyan buƙata na kuma san abin da suka dosa. Alhaji Usman ya yi iyakar ƙoƙarinsa domin ganin ya shawo kansa kar ya aikata wannan abu, amma sai Alhaji Suleiman ya nuna masa lallai wannan shine abin da yake so. Don haka ya amince ya yarda da abin da yake so ya aikata ɗin. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Haka dai Alhaji Usman ya yarda da shawarar abokin nasa, inda suka shirya duk yadda al'amarin zai faru. Wata rana da safe, Alhaji Suleiman ya yi tafiya, ya yi sallama da iyalansa, ya tafi Legas akan wani kasuwanci da za su. Amma da yammacin ranar aka kawo musu rahoton cewa sun yi accident, inda ya yi kata-kata motarsu gabaki ɗaya, babu wanda ya rayu. Mutanen gidan suka cika da tashin hankali yayin da gari ya ɗauka cewar shahararren attajirin nan Alhaji Suleiman Allah ya masa rasuwa sakamakon hatsarin mota. Garin gabaki ɗaya ya ɗauka kasancewarsa sananne a cikin wannan gari. ‘Yan uwa da abokan arziki da maƙota suka cika gida ana ta alhini da koke-koke. ‘Ya'yan tabbas sun yi kuka a zahiri, amma a zuciyoyinsu murna suke yi da mutuwar mahaifin nasu, don kowannensu yana da ƙuduri.
Na cin moriyar dukiyar mahaifin nasa. Ita ko Hajiya Zainab, matar Alhaji Suleiman, hankalinta ya matuƙar tashi a zahiri da baɗini, domin tana matuƙar ƙaunar mijin nata, amma babu yadda ta iya, mutuwa ta raba su a lokacin da bata yi tunani ba. Nan dai aka yi zaman makoki aka share. Bayan kwanaki da suka shuɗe, Alhaji Usman ya zo musu da magana akan wasiyar da Alhaji ya bari a matsayinsa na lauyansa kuma amintaccensa. Yaransa sun yi matuƙar farin ciki da jin wannan al'amari, amma sai Alhaji Usman ya ce ba zai karanta wannan wasiya a ranar ba har sai sun ƙara samun natsuwa, kasancewar mutuwar bata daɗe ba. Hakan aka yi, amma yaransa dukkaninsu kowa ya ci gaba da harkokinsa cikin fantamawa da amfani da dukiyar mahaifinsu. Ibrahim da kuma Khalil sun ci gaba da harkokinsu cikin jin daɗi, kowa yana yin rayuwarsa yadda ya saba. Tuni ma wasunsu sun manta da cewa mahaifinsu ya taɓa rayuwa, fatansu kawai a raba gado kowa ya karɓi kasansa. Yayin da Sadiya da kuma Amina su ma suka koma kan harkokinsu na yau da kullum. Wata rana Alhaji Suleiman ya turo wa babban ɗansa Khalid saƙo akan cewar ya yake yin rayuwa a yanzu da baya nan. Amma sai Khalid ya harzuƙa da wannan saƙo, ya za a yi mahaifinsu da ya mutu a ce shi ne yake turo mai saƙo, ga shi dai da nambarsa kuma da wayarsa, to wannan shin me yake faruwa? Amma sai ya ƙi mai da wannan saƙo. Alhaji Suleiman ya ƙara turo masa saƙo makamancin wanda ya turo masa na farko. Ɗana Khalid, ya kake rayuwa a yanzu da bana nan? Sai ya maida wannan saƙo cikin harsala, wannan waye yake magana da wannan layin? Amma mahaifin bai ƙara ce masa komai ba. Haka ɗaya bayan ɗaya ya dinga tura wa ‘ya'yayensa wannan saƙo na tambayar wani hali suke ciki bayan baya raye. Amma duk wadda ta gani a ciki kawai sai ta kalla ta kau da kai. Dan ita Amina a lokacin da ta ga wannan saƙo tana supermarket tana siyayya. Tana gani ta yi tsaki ta kawar da kai. Ta yaya za a yi wanda ya mutu ya turo saƙo? Wannan kawai rainin hankali ne. Duk dai yaran kowa yana ganin cewa ɗan uwansa ne yake masa wasa da hankali saboda ya ci dukiyar mahaifin da yawa. Yayin da Khalil ya sa a ransa ai shi ne kaɗai zai fi cin wannan gado, domin shi ne ya ƙware akan harkar da mahaifinsa yake. Don haka dole ne a zo a raba wannan gadon kowa ya kama gabansa. Wata rana Alhaji Suleiman ya turo wa matarsa Zainab saƙo, shin ya matata, ya kike rayuwa a yanzu da bana nan? Zainab tana ganin saƙon ta girgiza, hankalinta ya matuƙar tashi da ganin lambar mijinta da wannan saƙo. Amma sai ta ji zuciyarta ta karaya, ta tuno irin soyayyarsu ta baya da irin yadda suka gudanar da rayuwa tun kafin ya samu kuɗi. Cikin zaƙuwa kawai sai ta ji ta mai da saƙo da cewa ina matuƙar kewarka da ƙaunarka mijina. Ya matuƙar jin daɗi a lokacin da ya ga wannan saƙo, ya tabbatar da cewa har yanzu matarsa tana ƙaunarsa, ‘ya'yansa ne dai suke neman duniya ba kamar ita da ya zata ba. Don haka sai wata rana Alhaji Usman ya zo gidan ya tara ‘ya'yan gabaki ɗaya, inda ya bayyana musu yau zai karanta wannan wasiƙa ta mahaifinsu. Sai ya fara da cewa ina so kowannenku ya nutsu ya mai da hankali akan abin da zan faɗa. Alhaji Suleiman dai bai mutu ba. Dukkaninsu suka zara ido yayin da Zainab ta daskare a zaune. Bai mutu ba kuma? Kamar yaya bai mutu ba? Amma kai ka shaida min da cewa ya mutu. Ya ce tabbas bai mutu ba. Idan kin lura lokacin da aka kawo gawarsa na hana kowa ya je kusa da ita, inda na tabbatar muku da cewa ta yi lalacewar da babu wanda ya kamata ya gani, kuma kuka haƙura. To wannan dalilin shi ya ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gudanar da shirinmu. Amma a zahiri Alhaji Suleiman bai mutu ba, ya shirya wannan shiri ne domin ganin yadda za ku kasance. Sai ga kuwa Alhaji Suleiman ya faɗo cikin ɗakin cikin taƙama da tafiyarsa kamar yadda ya saba, ga kuma ƙoshin lafiya a tare da shi. Dukkaninsu 'ya'yan sai suka sunkuyar da kai, kowa yana ta tunanin abin da ya aikata na rashin ko in kula bayan rasuwar mahaifin nasa. Alhaji Suleiman ya ce, Hajiya Zainab, na ji matuƙar daɗin yadda kika ci gaba da nuna kulawa da damuwa a kaina bayan na mutu. Don haka ina tare da ku. Kuwa 'ya'yana, dole ne ku sauya halayenku, domin a yanzu na fahimci ba ni kuke so ba, dukiyata ita kuke so. Don haka kowa ya gyara halinsa sannan ya samu dukiyata. Idan ko ba haka ba, dukkanin abin da na mallaka zan rabar a gurin.
Kyautatawa mutane da kuma gidan marayu. Hankalinsu ya ƙara tashi, sannan kuma zuciyoyinsu suka yi sanyi, suka rasa inda za su sa kansu don kunya. Daga wannan rana komai ya bayyana cewa Alhaji Suleiman dai ba mutuwa ya ba. Khalil da Ibrahim suka mai da hankali wajen kasuwancin mahaifinsu, yayin da Sadiya da Amina su ma suka kama harkokin kamfanoni, suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin amana da kuma inganci. Inda su Ibrahim suka ci gaba da koyon kyawawan ɗabi'u daga mahaifinsu, suka ci gaba da rayuwarsu cikin aminci.